ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya karɓi ayyukanmu, Allah ka yafe mana cikin waɗanda kake yafewa don albarka annabi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا
منيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ya ayyuhan nabiyu, ya kai wannan annabi. Allah yana magana da annabi Muhammad, yana kiransa ayyuhan nabiyu, ya ayyuhal mudathiru, ya ayyuhal muzammilu taha, kuma kan kira shi Abdullahi. Ya kai wannan annabi. Wannan ƙarin girma ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma duk duniya ta ji, ba wai kai ba. Allah tabaraka wa ta'ala da ya yi kayansa yake girmama kayansa. Ya kai wannan annabi, inna arsalnaka shahidan, mu muka aiko ka kana mai shaida ga al'ummarka a cikin al'umma, wanda shaidar ka zai hana al'ummarka shiga cikin wutar jahannama. Allahu akbar. Shahidan ko kana mai shaida ga al'ummarka cewa ka isar musu da aike, wa mubashiran, kanewa mumine bishara, in sun yi kaza aljanna za su je, in sun yi kaza Allah zai so su, in sun yi kaza akwai yardar Allah, in sun yi kaza Allah zai fishi. Gashi nan kana gaya musu dai wani zai ko wa mubashiran, kana mai bishara ga al'ummarka, wa nadhira, kana mai tsoratarwa, kana gargaɗa su cewa idan suka yi kaza da kaza Allah zai kama su. Wannan girman annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Wada'iyan ilallahi, kana mai kira zuwa ga addinin Allah, bi iznihi, da yardar Ubangiji, wa sirajan muniran. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata irin fitila ce mai haske, mai fidda mutum daga duhun kafirci zuwa hasken addinin musulunci. Muna magana jiya ko shekaran jiya akan ambaton Allah. Yana daga cikin abubuwan da mazo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, irin abubuwan da in mun yi Allah zai tserar da mu. Jiya mun yi magana da yawa jiya akan ainihin ambaton Allah, ko mun yi magana akan sallah ta safiya da marice, shine wasabbihuhu bukuratan wa asila. Sallolin nan, musamman waɗannan salloli da ake ambatawa a dukkanin malamai na tafsirin Alƙur'ani. Kuma muka ɗauko tasbihi, muka yi magana kaɗan akan tasbihi. To, kalmar la ilaha illallah, kamar yadda muka yi bayani, mai cewa la ilaha illallah akwai babban hatsari ka kafirta mai cewa la ilaha illallah, babban hatsari, kuma hatsarin wanda idan ba kai sa'a ba kai zai kai ka ga halaka, shi mai la ilaha illallah ya tsira. Idan mutum yau zai shiga addinin musulunci, babu abin da zai faɗa wanda ya wuce la ilaha illallah. Idan mutum zai bar duniya, ba shi da guzurin da ya wuce Ya cika da kalmar la ilaha illallah. To, ka kalli mutum saboda yana wani abu wanda ya saba wa iliminka, ina yiwa baka sani ba, yana yiwa ka jahilci abin, kuma kar ka ɗauka cewa kai ka san komai. A'a, ka bar wa Allah sani da waɗanda ya ba ilimin. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu, ya ce wa ulul ilmi, masu ilimi. A Allah ya ba da ilimi, ba lalle ba ne ka san shi, ba lalle ba ne malaman ka ya sani. Akwai wanda kake ganin bai kai ya kai ba, Allah sai ya bai sanin da bai baka ba. Ya wallazina zikrullah dhikran kasiran, mun ya baya ko, wasabbihuhu bukuratan wa asila. Sannan Allah ya ce fadhkuruni adhkurukum, ko yi sallah safiya da marece, sannan ku ambaci Allah. Fadhkuruni adhkurukum washkuru li wa la takfurun. Allah ya ce ku ambace ni in ambace ku, wato ku kira na in amsa maku. Can kuma ya ce wazakirina Allah kathiran ko wazakirati. Sai Allah ya ce a'adda Allahu lahum magfiratan wa ajran azima. Allah ya yi musu tanadin gafara da lada mai girma. Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, wani hadisi daga Imam Buhari radiyallahu ta'ala anhu, ya ce annabi ya ce wallahi wa inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 maratan. Annabi ya ce ina istighfari a rana guda fiye da so 70, kuma annabi bai taba saban Allah ba. A wata riwaya an Agharil Muzani, Allah ya kara masa yadda, daga annabi Muhammad ya ce innahu la yughanu ala qalbi wa inni la astaghfirullah fil yawmi mi'atu marra. Wannan hadisi Imam Muslim da Imam Abu Dawuda sun ruwaito wannan hadisi. Hakika ina jin wani rufi a zuciyata. Annabi ya ce ina istighfari a kullum sau 100, a wata ruwaya sau 70, a wata ruwaya sau 100. To ‘yan uwa, yaya za mu yi yanzu akan maganar istighfari? Yaya za mu yi maganar istighfari, wato da kalmar la ilaha illallah? Abi Hurairah ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa jaddidu imanakum, ku je ku sabunta imaninku. Sabai suka ce ya Rasulullahi, yaya za mu jaddada imaninmu? Annabi ya ce akthiru min qawli la ilaha illallah, ku yawaita faɗin la ilaha illallah. Haka annabi ya ce ku yawaita faɗin la ilaha illallah. A wani hadisi na Imam Tabarani da Imam Al-Baihaqi daga Abdullahi bin Abbasin, Allah ya kara musu yadda, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce udhkurullaha zikiran, ku yi ta ambatan Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, hatta zikiran ya ƙulil munafiquna innakum mura'una, har munafikai su dinga cewa a wannan ai ba dan Allah kuke yi ba. Ku yi ta la ilaha illallah, munafikai su dinga cewa ba dan Allah kuke yi ba. Kai zuciyarka kana la ilaha illallah, la ilaha illallah, amma munafikai suna cewa ai ba dan Allah kake yi ba. To ka ci gaba da yi dan Allah, saboda kalmar la ilaha illallah tana musu zafi. Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ibn Adam, ya kai dan annabi Adam, idza zakartani khaliyan zakartuka khaliyan, wa idza zakartani fi mala'in zakartuka fi mala'in khairin min alladhina tadhkuruni fihim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah da kansa ya ce ya kai dan annabi Adam, idan ka ambace ni ba kowa, Kana zaune tsakaninka da Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah ce ni ma zan ambace ka. In ka ambace ni cikin mutane, zan ambace ka cikin mutanen da suka fi naka yawa, su ne mala'iku. Imam al-Bazzar ya ruwaito wannan hadisi. Abin Maharik, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, na wuce daren da ne Isra'i, wani mutum yana ƙarƙashin al'arshi. Faƙultu, sai na ce, man haza? Kai, wannan waye wannan mutumin? A haza malakun, mala'ika ne wannan? Aka ce a. Nabiyun, annabi ne? Aka ce a. Ce wannan wane ne wannan? Annabi ne yake tambaya. Ya ga mutumin ne a wani matsayi a ƙarƙashin al'arshi. Sai aka ce haza kana fi duniya lisanuhu radabin min zikrillah. Wannan a duniya ba abin da yake bakinsa irin kalmar la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kai, Allah ka arzuta mu da ita lokacin mutuwa don albarka Annabi Muhammadu. Annabi ne, manzo Allah ne gaishi, ya ce wannan annabi ne? Aka ce a'a. Mala'ika ne? Aka ce a'a. Wane ne wannan? Aka ce ai wannan wani mutum ne wanda harshensa yake ɗanye da kalmar la ilaha illallah, la ilaha illallah, kuma wa qalbuhu mu'alliqun fil masajidi, sannan zuciyarsa ta rataye da son masallaci. Kowane lokaci idan ya an ambaci Allah, an ce la ilaha illallah, musamman in an kiran sallah. Walam yatasibba wali walidayhi, bai jawo wa iyayensa zagi ba. Wato kalma abu biyu ne ya bashi wannan daraja. Na farko, yana yawan kalmar la ilaha illallah. Na biyu, bai jawo iyayensa zagi ba, a zage shi ya yi zagi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yana daga babban zunubi mutum ya zagi mahaifinsa. Aka ce, ya Rasulullahi, yaya mutum zai zagi mahaifinsa? Annabi ya ce wannan ya zagi wannan, wannan ma ya zagi wannan, to kowa ya zagi mahaifinsa. Saboda haka don Allah yan uwa, duk abin da zai jawo wa mutum a zagi mahaifinsa, kar ka yadda ka jawo. Ka yi ƙoƙari kuma ka yawaita kalmar la ilaha illallah. Abin Darda'i, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, ala unabbi'ukum bi khairi a'malikum, bana ba ku labari ba da wani fiyayye cikin ayyukanku na alkhairi, abin ƙauna, abin soyuwa gurin Ubangiji, abin ɗaga ku daraja wajen Allah, ya fi ka ɗebi dukiya ka ciyar don Allah, ya fi ka gamu da abokin gaba ka yaƙe shi yaƙe ka. Suka ce, ya Rasulallahi, menene wannan abin wanda ka ce mana mai girma a wajen Allah, mai kaza, mai kaza, mai kaza? Annabi ya ce zikirullahi, ambaton Allah. Ko kana zaune yanzu, ko kana tafiya yanzu, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mu'adh dan Jabal ya ce wai ma shay'un anja min azabillahi min zikrillahi, babu abin da ya fi bawa ya tsira daga Allah, ka tsira daga fushin Allah, irin ka dinga cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Imam Ahmad ya ruwaito wannan hadisi. Abdullahi dan Amrin, Allah ya kara musu yadda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kowane abu yana da magoginsa ko maganinsa, wato kankare masa wani abu, kowane abu. Annabi sallallahu alaihi wasallama, ku ba su hanya, ku ba su hanya, ku ba su hanya, ku ba su hanya, ku ba su hanya su ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kowane abu yana da makankari, Wato zuciya idan ta yi datti, idan zuciya ta yi datti, idan zuciya ta ƙoƙe, menene maganinta? Kalmar la ilaha illallah ita ce maganin zuciya. Wato abin goge zuciya shine ambaton Allah. Abin da za a goge zuciya shine ambaton Allah. Ai in kana son bakinka yi daɗi, bakinka kada yi wari, ai aswaki kake ɗauka ko? Ka ɗau aswaki ka goge ko? Ko ka ɗauki burushi da mai ka matsa ko? Ka goge bakinka, sai ka ji bakinka yi maka daɗi. To idan zuciya ta yi tsatsa, maganin goge ta kalmar la ilaha illallah. Da ka faɗi kada laha man zakkaha ko? Wa qad khaba me? Kada laha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Abdullahi dan Mas'ud dan Abbasin, Allah ya kara masa ya dace, man ajaza minkum anil layli an yukabidahu, wanda ya kasa yin tsayuwar dare, ka zama rago, wa bakhila bil mali an yunfiqahu, kai lowa da dukiya, sai dan abin da ba a rasa ba kana ciyarwa. Wajabun anil aduwi an yujahidahu, ka ji tsoron fita yaƙi dan kai matsoraci ne. Fali kusir zikirillah, ka yawaita faɗin la ilaha illallah. Allah Tabaraka wa ta'ala zai maka baiwa. Bari maimaita ba. Wanda ya zama rago, ragon tashi cikin dare yayi ibada, ka zama rago wajen ba da abin hannunka, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Za a fita yaƙi, matsoraci rago, to shi kenan ambaci Allah a gida, la ilaha illa, amma kai ba munafiki ba ne fa, a'a, rago ne kai kawai. To la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, to kai sa'a. Imam Tabarani ya rawaito wannan hadisi. Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, masalin ladhi yadhkuru Allah rabbahu wallazi la yadhkuru Allah masalul hayyi wal mayyit. Kwatankwacin mai cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, da wanda baya faɗa, kamar matacce ne da mai rai. Mai cewa la ilaha illallah rayayye, wanda baya faɗa matacce. Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito wannan. Wato kar ka bari ka zauna waje har ka tashi baka kira Allah ba. Ka hau motar fasinja har ka sauka baka kira Allah ba. Ka hau motar ka kana tukawa har ka sauka baka kirawo Allah ba. A ka zauna a kasuwa kana saye da sayarwa baka kira Allah ba. Ka zauna a mazauni baka kira Allah ba. Kai, wani irin zama kake haka? Shedan yayi ma fitsari ne ko me? To shine manzo Allah ya ce, masalul ladhi yadhkuru Allah rabbahu wallazi la yadhkuru Allah masalul hayy wal mayyit. Mai ambatan Allah rayayye, wanda baya ambatan Allah matacce, ga ka dare amma ka mutu. Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, wani hadisi da Imam Ahmad ya fitar da shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, akasiru zikrallah hatta yaqulu majnunun. Ku yawaita ambatan Allah har mutane su ce ku kai mahaukaci ne, ko kuma waɗannan mahaukata ne. To ba fa irin wanda ake da ba, la ilaha illallah, la ilaha illallah, a a a haba haba, ka samu nutsuwa mana. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Shi kansa wanda ya doso yake isan zikiri kake yi.
Amma kana tada ƙura, kana gumi, hula tana faɗuwa. A'a, me ya zafi? Me ya zafi? Ka ambaci Allah kana nutsuwa, kana cikin nutsuwa, kana kuma roƙon Allah ya karɓa, kuma kana yi tadarru'an wa khufiya, innahu la yuhibbul mu'tadina. Ya kamata kana mai kaskantar da kai ga Allah. Zikirin nan da kake yi, an karɓa ba karɓa ba, baka sani ba. To yi ƙoƙari kai ladabi da nutsuwa gurin Allah, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa. To ku yi ta zikiri har mutane su kira ku mahaukata. Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama yana tafiya a cikin garin Makka, kamar ala jabal yuqal Jahu Jamadanu. Annabi sai ya zo wucewa. Kun san tun ma kafin annabta, idan manzo Allah yana wucewa, duwatsu suna cewa "Assalamu alayka ya Rasulullahi." Bishiya tana "Assalamu alayka ya Rasulullahi." Duk abin da ya zo wucewa sai ya ce "Assalamu alayka ya Rasulullahi." To Abi Huraira ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana tafiya a cikin hanyoyin Makka, famarra ala jabalin, sai annabi ya wuce wani dutse, sunan wannan dutsen Jamadanu. Faƙala, sai annabi ya ce: "Shiru, abokaina, ku yi tafiya, haza Jamadanu, sabaqal mufarriduna." Tab, masu ambatan Allah sun samu rabo. Masu sai aka ce Rasulullahi, wa man mufarriduna, su ne ne masu samun rabo? Annabi ya ce: "Azzakiruna Allah kathiran", masu ambatan Allah da yawa, masu baiwaita kalmar la ilaha illallah, kai karatun Alqur'ani, kai tasbihi, kai tahmidi, kai tahlili, kai takbiri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune, sai ga babbar yar, sai ga yarsa a sai da Fadima radiyallahu ta'ala anha, tana aiki a gida, hannunta ya ɗanyi kanta haka. Sai Sayyidina Ali ya ce: "Ki je wajen babanki, ki ce ya ba mu wata baiwa ko abin nan, idan ga ɗan taya ki aiki." Ta ce to. Sai ta je. Manzo Allah ya ganta, ya tashi ya kama ta, ya rungume, zo da ita. Sai ta ji kunya ta gaya wa annabi, sai ta komo gida. Daga baya dai ta gaya wa annabi, sai annabi ya ce mata to. Bayan ta koma gida, sai manzo Allah ya tashi ya je gidan, sai ya samu Sayyidina Ali da Sayyida Fadima suna kwanci abinsu, suna ta hira. Sai manzo Allah ya sallama, suna yadda suke. Manzo Allah ya zauna gefen su, ya ce: "Na zo ne muku kyauta." Kai sai ka tsaya ka ce wataƙila kyautar ko sai an leƙa ƙofa gida. Sai ce: "Kin tambayi kaza, bari in baki abin da baku abin da yafi wannan. Subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, Allahu akbar 34. Nawa kenan? 100. Ku dinga yin wannan, ya fi abin da kika tambaya." Manzo Allah tun da ya gaya musu ba su taɓa dainawa ba. To kai ma in za ka yin, ba ka yi laifi ba. Na sallah wannan 33, 33, 33 daban, an gane? Na cikon 100, la ilaha, jiya mun faɗa la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. To wannan 33, 33, 34 ya fi abin da kuka zo nema waje na in baku. An zo sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi na Abi Zar al-Ghifari: ma min yawmin wa lailatin, babu daga wayewar gari, safiya da marece, illa walillahi azza wa jalla fihi sadaqatun yamunnu biha ala man yasha'u. Tab, kaji wani abu. Babu daga wayewar gari da Allah zai wayi gari kana da rai, face Allah akwai wata sadaka da yake yi, amma sai wanda ya so yake ba wannan sadakar.
Sai wanda Allah ya so yake bashi wannan sadaka. Wa ma manna Allahu ala abdin afdal an yulhimuhu dhikrahu. Babu wani abu wanda ya fi a gurin Allah irin Allah ya cusa ma ka dinga cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. An gane jama'a? Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. La ilaha illallah. Imam Abu Duniya ya fitar da wannan. Ashe kaji in kana la ilaha illallah, ashe sadaka ce ma Allah ya baka. In garin Allah ya waye, ma min yawmin wa lailatin, ko dare ko rana, illa walillahi azza wa jalla fihi sadaqatin yamunnu biha ala man yasha min ibadihi. Allah ne yake wannan baiwar. Idan kai dace Allah ya cusa ma duk halin da kake ci kana cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah ya maka baiwa. Ka game da suturar duniya, ka game da suturar lahira. Mu'azu dan Jabal, Allah ya kara masa yadda, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, anna rajulan, wani mutum ne, sa'alahu faqala ayyul mujahidina a azamu ajran. Sai ce wai a cikin masu yaƙi don tsaye da addinin Allah, waye ya fi girma a wajen Allah, ya fi samun lada? Sai ya ce aktharuhum lillahi tabaraka wa ta'ala zikiran, wanda ya fi yawan ambaton Allah a cikin mayaka shi ya fi daraja. Sai ce fa ayyu salihina a azamu da ajaran, a cikin mutanen kirki waye fi samun lada mai yawa gurin Allah? Kala ya ce aksaruhum lillahi tabaraka wa ta'ala zikiran, wanda ya fi yawan ambaton Allah cikinsu. To a cikin masallata wa ya fi lada? Ice masu yawan ambaton Allah. Amma fi zakka wa ya fi lada? Ice masu yawan ambaton Allah. Amma su hajji wa ya fi lada? Ice masu yawan ambaton Allah. Amma sadaka wa ya fi lada? Ya ce masu yawan ambaton Allah. Kullu zalika wa rasul sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu aktharuhum lillahi tabaraka wa ta'ala zikiran. Shi mai tambayar annabi, duk abin da ya tambayi annabi, sai annabi ya ce wanda ya fi ambatan Allah. Faƙala Abubakar wa Umar, sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, sai ya ce ya Aba Hafs, wato sayyidina Abubakar ya ce Umar, ya ce na'am, ya ce kai zahaba zakiruna bi kulli khairin, masu la ilaha illallah sun tafi da dukkanin alheri. Sayyidina Abubakar ne yake sha da Sayyidina Umar saboda abin da suka ji annabi Muhammad ya faɗa. Sai ya ce ajal, ya ce gaskiya ne, masu cewa la ilaha illallah sun tafi da lada. Ummi Anas, Allah ya kara mace yadda, ta ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ai ta ce ya Rasulullahi ausini, ya ma'aikin Allah ka yi min wasiya. Manzo Allah ya ce ke kaurace wa sabawa Allah, fa innaha afdalul hijrati. Ki kaurace wa sabawa Allah shine fiyayyen yaƙi. Wa hafizi alal fada'il fa innaha afdalul jihadi. Ki kiyaye abubuwan da Allah ya wajabta miki, shine muhimmin aiki. Wa kasiri min zikrillahi, ki yawaita ambatan Allah. Fa innaki la tatina Allah bi shay'in ahabba ilayhi min kasrati zikrihi. Ba za ki zawowa da Allah wani abu ba mafi girma da daraja irin ambatan Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Karki bari harshenki ya zama busasshe, a'a, ya zama ɗanye da ambaton Allah. Mu'adh dan Jabal, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce laisa yatahassaru ahlul jannati illa ala sa'atin marrat bihim lam yadhkurullaha ta'ala fiha. An ce yan aljanna, idan yan aljanna suna gidan aljanna, ba abin da za su tuna su ce kash, wato su ce kash. Kaga mutum ya ce kash, Kamar ɗan wani abu ne ko? To ‘yan aljanna ba su da abin da za su ce kash, wani e ka tuna mun zauna a waje kaza? Na tuna. Muka yi ta taɗi, muka yi ta hira, ya ce na tuna. Ka tuna har muka gama ba mu ambaci Allah a wurin ba? Ya ce na tuna. Cika ina ma mun ambaci Allah. An wuce wani bawan Allah a kabari, wani ya ce kun ga wannan mamacin, sallah raka'a biyu da wani zai yanzu a duniya ta fi masa duniya da abin da yake cikin duniya. Da zai samu ladan raka'a biyu wannan da yake cikin kabarin nan, farin cikin da zai yafi duniya da abin da yake cikin duniya, saboda an riga an rufe aikinsa. Yan uwa, muna da lafiya, muna da hali, mu yawaita ambaton Allah, mu yawaita ambaton Allah. Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce inna Allah ya qulu ya ibn Adam innaka ma zakartani ko iza zakartani shakartani. Allah zai ce da ɗan Annabi Adam, ya wane, Allah ya kira sunanka, idan ka ambace ni ka gode min. Da ka ce la ilaha illallah, sai Allah ce mala'iku, bawa na ya gode min. Wai za nasitani kafartani, idan ka ƙi ambato na kuma ka yi min butulci, ni na halice ka, in ka ƙi ambato na ka yi min butulci. Imam Tabarani ya rawaito wannan hadisi. Yan uwa, mu riƙe zikirin Allah. Bayan Allah da suke zama a masallaci, idan garin Allah ya waye, ka ji suna astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Can ka je la ilaha, ana la ilaha illallah, la ilaha, wato sun samu rabo, sun rabauta da rabo mai girma a duniya da lahira. A sai da Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min sa'atin tamurru bin Adam, babu wani sa'a awa ɗaya da za ta shuɗe ga ɗan Annabi Adamu, lam yadhkurullaha fiha bi khairin illa takhassara alaiha yawmal qiyamah. Babu wata sa'a da za ta wuce ga ɗan Annabi Adamu alaihi salamu bai ambaci Allah ba, sai ya yi takaicinta ranar alkiyama. Ina ma inda na zauna a waje kaza, ina ma na ambaci Allah. Ibn Abid Duniya da Imam al-Baihaqi suka ruwaito wannan. Muawiya, Allah ya kara mar yadda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya fita ala khilqatin min ashabihi. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito cikin sahabbansa masu albarka. Ana ji? Faƙala, sai ce ma ajlisakum, zama mai kuke yi haka? Ƙalu, suka ce jalasna nadhkurullahu wa nahmadahu ala ma hadana lil islam. Ya Rasulullahi, wannan zaman da muka yi muna godewa Allah, Allah ya shirye da mu zuwa ga addinin musulunci, shine muke wa Allah godiya. Wa manna bihi alaina, Allah ya mana baiwar musulunci. Sai Annabi ya ce Allahi ma ajlisukum illa zalika, yanzu dan Allah ba abin da ya zo da ku sahabbaina sai wannan tunanin cewa Allah ya muku baiwa kuna gode mar. Suka ce wallahi ya Rasulullahi ma ajlisana illa zalika, abin da ya zo da mu kenan. Faqala, ya ce to ni ba ina tuhumar ku ba ne, walakinahu atani Jibrilu, mala'ika Jibrilu ne ya zo min, fa akhbarani, ya ban labari, anna Allah azza wa jalla yubahi bikum al mala'ikata, Allah yana alfahari da ku cikin mala'iku, ina cewa ku duba ga bayina sun haɗa guri suna ambatan Allah. Wannan ne malamai suke kafa hujja idan samari suka tashi suna ambatan Allah, Allah yana tare da su. Kamar samari guda 10, 20, 30 su haɗu, la su haɗu su zauna, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, cikin nutsuwa, to Allah yana alfahari da su. Imamu Muslim da Turmuzi da Imamu Nisa'i sun ruwaito wannan. Ashe a zauna din ma a haɗa na ambatan Allah shi ma babban alkhairi ne. Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara mar yadda, ya ce hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Allahu azza wa jalla, Allah zai faɗi ranar al'iyama, sai alamu ahalul jam'i man ahalul ƙarami. A filin al'iyama yau za a san suwaye ma'abuta girma. Ila ya Rasulai, man ahalul ƙarami, suwane ne masu girma ya Rasulai ranar kiyama? Annabi ya ce ahalul majalisar zikiri, wanda suke zama a wajen da ake ambaton Allah. Yanzu akwai mala'iku na Allah suna yawo duk duniya, ba sai azumi ba, suna yawo ko ina a duniya. In dare yayi, alfijir ku suke tuwa, sai su koma ga Allah. Allah ya ce, mai kuka bar bayina suna yi? Allah dai ya sani. Ubangiji, mun bar bayinka suna karatun Qur'ani, suna ambatanka, suna salati ga annabinka. Allah ya ce, me suke nema ne? Ubangiji, yardar ka suke so, suna son ka yarda da su. Me suke tsoro? Suna jin tsoron fushinka, suna tsoron azabarka. Allah ya ce sun ga, suna kuma kwaɗayin aljanna. Allah ya ce sun ga aljanna? Su Ubangiji, da sun ga aljanna su ne mafi tsananin tohowa a guji masu fada. Sun ga wuta? Ubangiji, da sun ganta ai su ne mafi tsananin gudu. Allah ce shaida muku duk na gafarta musu. Irin wannan zaman na gafarta musu. Sai su ce, Ubangiji, ai akwai wani, shi ba zikirin ne ko karatun ya kawo shi ba, wata buƙata ce ta tsaye da shi. Sai Allah ya ce dukkanin wanda ya tsaya tare da suna masa gafara. Ko da ba karatun da ya kawo ka ba, wata buƙata ce ta zo da kai, ko kana jiran wani, ko wani same ni a gurin karatu, wajen zikiri, wajen karatun Qur'ani, same ni a wajen. Idan rahamar Allah ta sauka har kai kan Allah, mun gode maka. Jama'a, al'umma Annabi suna da girma. Eh, ina fata dai ko azumi ya wuce ne mu dinga yi. Yanzu ban azumi ya wuce ba za mu iya wannan taron ba. Ina, ba za mu iya ba. Ai an saki shaidanu. Ina ce da Allah ƙarasa can hira wajen abokinka, ba za ka iya ba. Anas dan Malik, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce kana Abdullahi bin Rawaha, Abdullahi dan Rawaha wani mawaƙi ne a gaban manzon Allah. Idza laqiya rajulun min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, idan ya game da wani daga cikin sahabban Annabi, faƙala, sai ce, ta'ala numini bi rabbina sa'atan, zo mu zauna mu imani da ubangijin mu awa ɗaya. Abdullahi dan Rawaha, Allah ya ƙara masa yadda, sai ce, wani zo zo mu yi imani da Ubangiji awa ɗaya. Faƙala za ta yau min rajulin, wata rana sai ya gaya ma wani, faga zibar rajuli, sai mutumin ya fushi. Faja, sai zo gurin Annabi Muhammad, sai ce, ya Rasulullahi, Ibn Rawaha ya zo yana cewa ya kawo wani imani ba irin naka, yana cewa wai mu zo mu imani awa ɗaya. An gane, ana gane karatu? Shi wani ɗan Rawaha in yi ganka sai cewa ne zo mu imani ga Allah sa awa ɗaya. To sai a zo a zauna a yi zikiri. Wata ran sai ya gaya ma wani, shi mutumin sai ya fushi, sai je gurin Annabi, ce, ya Rasulullahi, dan Rawaha ne ya ce wai zo mu yi imani da Allah awa ɗaya. Ya Rasulullahi, ka ji abin da ya gaya min. Sai Annabi ya ce, yarhamullahu bin Rawaha, Allah ya ji kan dan Rawaha, yuhibbu majalisar lati tubahi bi hal mala'ika, yana son a zauna a ambaci Allah irin wajen da mala'iku suke alfahari da wajen. Imam Ahmad ya ruwaito wannan hadisi. To jama'a, kuna jin da fara la ilaha illallah. Sannan ya sake cewa ma min qaumin ijtama'u yadhkuruna Allah azza wa jalla, Babu daga mutane da za su haɗu waje ɗaya suna ambatan Allah azza wa jalla, la yuriduna bi zalika illa wajhullah, ba wani abu suke nema ba sai zatin Allah. Illa nadahum munadin mina sama'i, sai wani mai kira ya kira su daga sama, an qumu magafuran lakum, in kun gama ambatan Allah ku tashi, Allah ya gafarta muku. Qad baddaltu sayyi'atikum hasanatin, miyagun ayyukanku na juya shi na mai da shi lada. Imam Ahmad ya ruwaito wannan. Kai Allah, Allah mun gode maka, Allah ka yafe mana, Allah ke mana gafara, Allah ke mana gafara. Allahu akbar. Jabir dan Abdullahi ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito gare mu, sai ce yayi wannan nasu, inna lillahi saraya minal mala'ikati, Allah yana da masu patrol mala'iku cikin dare, wata kifa ala majalisar zikiri, mala'iku suna tsayawa inda ake ambatan Allah. Duk inda ake zikiri ana ambatan Allah, ana salati ga Annabi Muhammadu, mala'iku ne suke yawo cikin dare ko ina a duniya, suna wato suna sauraron masu ambatan Allah. To waɗannan mutane ba sa tashi daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya gafarta musu. Allah ke mana gafara, eh, Allah ke yafe mana. To duk wanda yake son ya kiwo, ya kiwo a gurin da ake ambatan Allah. In kana son Allah Tabaraka wa ta'ala ya yadda da kai, bai wato ya yadda da kai, ya kai ka gidan aljanna. Allah ke mana gafara, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. To ina ganin wannan ya ɗan isa kaɗan, mu ga mu shiga kuma karatun Alƙur'ani. Allah ka yafe mana. Yau azumi nawa? Allah, Allah mai iko. 20 da nawa? Oh, to Allah ka sa mu cikin waɗanda ka yarda da su. Allah ka yafe mana, Allah ka biya mana bukatunmu duniya da lahira. Allah ka sanya mu cikin waɗanda kake amsa wa addu'o'i. Allah ka yafe mana. Allah albarka waɗannan darare na Ramadanu wanda suka gabata da wanda muke fuskanta, da daren Lailatul Qadari, da gafara da kake wa bayinka ranar daren sallah, da alkhairin da kake wa bayinka ranar sallah a filin idi. Allah ka sa mu cikin waɗanda kake wa gafara. Allah ka yafe mana, ka rufa mana asiri Allah duniya da lahira. Allah ka kyauta ƙarshen mu. Iyayenmu Allah ke musu gafara. Allah ya kyauta ƙarshen iyayenmu. Wanda suka rasu Allah ya gafarta musu. Masu rai Allah ya raba lafiya. Ƴaƴanmu Allah ke musu albarka. Na'am.
وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا
kabira. Wa bashirul mu'minina, kuma kai bishara ga mu'minai, bi anna lahu min Allah fadlan kabira, suna da wani lada babba a wajen Ubangiji. Domin duk wanda ba wanda zai ce la ilaha illallah sai mumini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga masa sayyidina Mu'adh radiyallahu ta'ala anhu, ce wanda ya ce la ilaha illallah zai shiga aljanna. Annabi ya tabbatar, ce ya Rasulullahi, an gaya wa mutane? Ya ce kada su dogara da ka faɗa sai shi ɗage ce to ka yi ta yin saɓo kuma har ka ɓata ladan kalmar da ka faɗa. Yana son ya gaya mutane, yana gudun kada ya gaya musu wani ya dogara. Sai da ya zo barin duniya ya ce annabi ya ce duk wanda ya ce la ilaha illallah zai shiga gidan aljanna. Allah ka gafarta mana. Wa Bashir mu'minin ko bi anna lahu min Allah fadlan kabira, kai bishara ga mu'minai suna da wani lada babba a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Na'am.
ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله
Wakila. Wala tudil kafirina, kar ka bi kafirai cikin soye-soyen suka zuciyarsu. Wato wani abin mamaki, wani abin mamaki, su kafirai na yanzu, musamman su kiristocin Najeriya ta Arewa, ga basu da ƙiyayya da suke ɗorawa a kanmu, hatta fita ɓangaren ma Inyamurai da sauran wasu ƙabilu. Kuma abin mamaki, muna yin Hausa, suna yin Hausa. Babu yadda za a yi Kirista ya zo ya tsaya wajen wa'azin Musulunci ko ya buɗe tashar radiyo, mai wa'azi yana wa'azi da Hausa, ya fassara ko da Turanci ko da Larabci, ka ji ya zagi Kirista. Zagi manzo Allah bai koya mana ba, ba a zagi a addini. Illa lu'ina alladhina kafaru ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, wannan kuma daban. Amma babu wani mai wa'azi a duniya, duk inda ka sami mai fassara Qur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba za ka ji ya faɗi bakar magana ba ga Kirista, sai dai ya ja hankalinsa zuwa kalmatu shahada. Amma kiristocin nan babu irin kalma baka da ba sa gaya manzon Allah. Muna jurewa su kira annabi ɗan ta'adda, su kira annabi mai kashe mutane, su kira annabi mai kama matan mutane, su gaya wa annabi bakar magana. Da za su yi mana adalci, Annabi Isa alaihi salamu da Asaida Maryam alaihi salamu da Hannatu kakar Annabi Isa alaihi salamu da Ali Imrana, wannan babban gida, Ƙur'ani ne ya nuna mana, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mana kyakkyawan bayani da jagoranci wajen girmama waɗannan gidaje. Ashe wanda ya zo ya faɗi sunan abin da kake so, maganar Annabi Isa alaihi salam a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan muka santa. Matsayin Asaida Maryam mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam wa alaihi salam wajen manzon Allah muka sani. Labarin Hannatu wajen Ƙur'ani muka sani. Ali Imrana sura ce gaba ɗaya sukutun Alƙur'ani. Menene ya zafi? Ƙiyayya ta yi yawa. Kuma inda duk kai tafiya cikin Alƙur'ani, in kai karo ka ji labarin Annabi Isa alaihi salamu, sai kaga hanya an faɗe shi ne ta girmamawa. Ba mu ce ku girmama manzan Allah dole ba, la ikraha fi dini, babu dole a cikin addini. Amma yadda ake zaune da ku lafiya, kantinanku na sai da magani musulmi na zuwa ya siya, kayan gini musulmi na zuwa ya siya, kayan lantarki musulmi na zuwa ya siya, kana da asibiti private musulmi na zuwa ya kai kansa da iyalinsa a duba. Ai ba kiyayya muke gwada muku ba. Ku ce Isa ɗan Allah ne, mu ce Annabi Isa bawan Allah ne. Ba mu hana ku zuwa coci ba, ba mu ce kun hana mu zuwa masallaci ba, amma ƙiyayya ta yi yawa, ƙiyayya ta yi yawa. Da Allah mu dinga yi wa juna adalci, mu riƙa yi wa juna adalci. Yanzu akan zaɓuɓɓukan nan da aka dinga yi, ana musulun musulun, wani babban mutum cewa ke ba za mu zaɓi musulmin ba, kuma musulmi za ku ga abin da zai faru. To wannan kalma ba ta dace ba da mutum babba ma kamar sa. Akwai ganganci da wautar kalma.
A Najeriya ba za ka iya mulki ba musulmi ba, ba za ka iya mulki ba kirista ba. Waye shugaban Najeriya yanzu? Janar Buhari. Waye mataimakinsa? Osinbajo. Ko babban mutum ne a coci, babban limami ne na coci. Tun da ake, kun ji Osinbajo ya zagi musulunci? A'a, ni ne ban ji ba. Kun ji shi Buharin ya zagi kiristanci a wajensa? Ran Juma'a Buharin bai zuwa sallar Juma'a, ran Lahadi Osinbajo bai zuwa coci. A to, lakum dinukum, ko kuwa wani ya dini. To suna cewa ma nan gaba siyasa ma ta kiristanci za a yi. A'a, ba ma son mai irin wannan. Wallahi muna da yawa, wallahi muna da yawa. Wallahi da za a ce a zo a yi zaɓe, da za a ce a zo a yi zaɓe, ɗan shekara 10 ya zo ya jefa, wallahi malam sai an yi mamaki. Yanzu nan taron da muke ciki, wallahi yanzu akwai mai 'ya'ya 10 a nan, akwai mai biyar, akwai mai 10. Wani kirista ɗansa ɗaya, matarsa ɗaya. Ina kuke da yawa? Mun bi ku yawa. Annabi na cewa tanakahu tanasalu fa inni mukasiri bikum umam yawm qiyama. Annabi ya ce ku yi aure ku hayayyafa, ku yi aure ku hayayyafa. Ni Annabi Muhammadu ina mai alfahari da yawan ku ranar alkiyama. Annabi na alfahari da yawan mu. Wallahi muna da yawa. Inda mun ga dama, ba dan ma yanayin zamani ba, sai mu ce daga kowa ma ya zo daga mu sai mu, me zai same mu? Wallahi ba abin da zai same mu. Wa man yatawakkal ala Allah. In maganar abinci ne da fetur da waye, wallahi wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'a kullum fi kitabin mubin. Za ga kuda yanzu ya sauka nan kuda, ka san yadda ya rayu har ya zama ƙato haka? Ka san yadda ya rayu? Za a ga tsuntsaye yanzu a sama ciki akwai masu tafiyar dare, sun fi gani da daddare, suna da za ga suna tafiya, sun yi gabas ko sun yamma. Ka san abin da suka ci suka rayu? Kai ka raya su? Duk nan cikinmu yau akwai wanda bai sha ruwa bai daga hannu. Wanda bai sha ruwan Allah bai daga hannu. Wanda haƙorinsa bai tauna arzikin Allah bai daga hannu. Ya ƙare? Ruwa ya ƙare? Abinci ya ƙare? Iska ta ƙare? To wallahi ‘yan uwa, ni ba na sha'awar siyasar addini ko ta ƙabilanci, ba na so. Muna da musulmi da yawa a Jos, Plateau, ƙauye da birni, suna tare da manyan kiristoci, suna zaune lafiya. Muna da su a Taraba da Adamawa, muna da su a Benue, muna da su a Plateau, muna da su a Nasarawa, muna da su a Abuja, ko a nan Kano muna da maguzawa, ko babu? Muna da kiristoci. To kada mu yadda masu neman su haɗa mana wuta a Najeriya su zuga musulmi ko su zuga kirista a yi ƙabilanci ko a kama magana addini. Rigimar ƙabilanci da addini ta kashe ƙasashe da yawa. Kar mu yadda. Kai zaman ka, kai ɗan makaranta, ga teburinka, ga teburin John, ga kujerarka, ga kujerar Funmilayo. Kana kwas, ita ma tana kwas. Joli da Ngozi da Aisha da Hafsa suna hada makaranta, da Muhammadu da Abdullahi da Nuhu da Yakuba da wa suna tare da John, suna tare da Chukwuemeka, suna tare da waye. Ku yi zaman ku lafiya. Kar ku yadda wani ya zo ya kawo muku fitinar addini. Wallahi kar ku yadda, kar ku yadda wani ya kawo muku siyasar kabilanci ko ta addini. A zo ba gaira ba dalili A zo a kama mutane a karkashe su, a je a ƙona coci, a ƙona masallaci, ina riba? Na ƙona maka coci, ka ƙona min masallaci, ina riba? Ah, ka ƙona min masallaci, na ƙona maka coci, ina riba? Babu. A kasuwa akwai kasuwar musulmi ita kadai? Ka je kasuwar da wani ka tsaya, ta masallata ce zalla? Je ka Yan Kaba, ta masallata ce zalla? A'a, je ka Tudun Wadar Ɗan Kade, tafi Ladin Makoli, je ka Lalabar Abasawa, ba wanda ba gurin. Je ka Kura inda ake sai da shinkafa, har bukka ma ake ma waɗanda ba musulmi ba, a nan suke kwana, su haɗa mota ɗaya, mota biyu, su koma garinsu. In ana rigima sa zo. To Allah, ina ba da shawara, a cikin wata muke mai albarka, mu kuma al'umma ne masu albarka. Al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama al'umma mai albarka, mu ma al'umma ne masu albarka. Mu zauna lafiya da 'yan uwanmu. Mu da yadda ma muke kiran Kirista in yi zo anguwa, ba Hausa muke kiransa, ba Hausa. Wasa ma ake da shi, a yi dariya da shi, ba Hausa, ba Hausa, ba Hausa. Har ma dan yadda ce ake ma shiga cikin gida ka ɗebo ruwa a rijiya, a ce ai ba Hausa ne zo ɗiban ruwa. Mu da haka muke sani. Ma malamanmu da manya na anguwa suna girmama Kirista in ya zo bako, ana girmama shi. Amma yanzu abin mamaki, ana nema a jawo mana fitina ta addini. Siyasar ma nan gaba akwai waɗanda yanzu sun ɗora ɗan ba, nan da shekara 4 suna buƙatar su yi siyasar addini. Kar ku yi, kar ku yi. Duk abin da za a zubar da jini, za a zubar da mutunci, wallahi kar ka shiga. Shekarunmu nawa ne? 60 ne a 70? Shekara 60 ne ko 70, kaɗan ne wanda zai ƙetare. Ka gyara lahirarka kafin ka shiga. Ka yawaita kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Allah ke mana gafara. Saboda haka yan uwa, kar mu yadda mu siyasa ta kabilanci ko ta addini. A'a, na yadda an tsaye da Kirista nan, musulmi a nan. Gaskiya na fi son musulmin, Allah shi ne shaida. To amma idan musulmin azalimi ne, Kiristan kuma mai adalci, ya za a yi? Sai in canza ƙibla. A kai azalimi, shi mai adalci. A sai mu gaya masa addininsa ya yadda a yi adalci. Kai Annabi ya ce ka yi adalci, ka ƙiya. Amma ba yadda za a yi in zaɓi kafiri akan musulmi. Amma idan abu ya zo wanda duk ya zaɓi Buhari ya zaɓi Osinbajo. Duk Kiristan da ya zaɓi Osinbajo ya zaɓi Buhari, ko ba haka ba ne? Duk wanda ya zaɓi Buhari ya zaɓi Osinbajo. Wani a ce ta kai su. In Kirista ya zaɓi Osinbajo, ya zaɓi Buhari. Wani a ce ta kai su. Buhari ya tafi masallaci, Osinbajo ya je coci. To da Allah yan uwa, mu zo na lafiya. Ko rigima ake yi, ko rigima ake yi, wani Kirista ya bige wani musulmi, a'a, ba kawai daga ya bige shi ba ce jama'a ai shahada. A'a, tsakanin mutum ɗaya ne da mutum ɗaya, me ya kawo magana shahada? Ko suna faɗa tsakaninsu, Kirista ne da musulmi suna faɗa, sai ka yi ƙoƙari ka daidaita su. A'a, sai aka yi rashin sa'a, Kirista ya buge musulmi kuma a cikin wajen musulmi, ba gangami za ka yi ba a zo a yi ta dukan sa, ɗebo taya a kunna wuta a samar a ƙona shi. A'a, musulunci bai koya ma ba. Akwai hukuma, akwai manya, akwai mutane a unguwa, akwai masu hankali a wajen. Sai wani ya ƙoƙari ya kama Kiristan ya riƙe, ya ja shi, ya ɓo isaka ya shi. Me yake faruwa? Me? A kira ɗan sanda, a kira ma'aikata. Amma an ce za a yi duka can, sai a gaya ma waɗansu kuma ga can ana dukan ɗan uwanku, shi ma sai ya samu sai ya maki. Kafin a jima, yaya, an ci riba ko an yi asara?
To kar mu yadda. Matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama, an gaya masa magana ma a gabansa yana da rai. In an gaya masa ma yanzu, ƙyale su da Allah. Wannan kalmar la ilaha illallah ba inda bata shiga ba duniya. Da mutum nawa ne suke sallah? Ba su mutum bakwai ba. A ɓoye ake sallah. Kalmar shahadar da muke cewa a la ilaha illallah, a ɓoye ake yi. Za a yi sallar ma, yaya za a yi kiran sallar? A ɓoye ake yi. Yau ga kalmar la ilaha illallah, yaya take? Daga Makka zuwa Annabi ɗan Makka ne, haifaffen Makka, dangi gaba ɗaya, saboda bala'in shikiyan Makka sai da Annabi ya sa Sayyidina Usmanu da Yassa da sahabbai suka yi ƙaura zuwa Habasha saboda kalmar la ilaha illallah. Yau gata ta cika duniya da lahira. Me ya raba Annabi da Makka? Wannan kalmar. Suka matsa masa, sai da Allah ya ce yi kai hijira. A ɓoye suke dinga tafiya har Madina wajen kwana 8. Suna ɓuya, suna ɓuya, suka je Madina aka tare su. Akwai wanda ya fito yaƙi, wani ya ce, ya Rasulullahi, ibn izini, ga ubana can ya fito, in je in kashe shi. Annabi ya ce a ƙyale shi, ƙyale shi, gara wani ya kashe shi. Ta wani ya kashe shi zan ji ciwo, saboda soyayya, saboda ƙaunar addinin Musulunci. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai koya mana ta'addanci ba. Annabi ba mai kashe mutane ba ne. Annabi mai raye mutane ne. Annabi mai raye al'umma ne. Annabi mai son zaman lafiya ne. Yahudawa sun zo suka ce da Annabi, assamu alaika ya Abul Qasim, wai mutuwa gare ka. Assamu alaika. Aisha na zaune. Assamu alaika ya Abul Qasim. Sai Annabi, sai Aisha, sai Annabi ya ce wa alaikum. Sai Aisha ta ce, ya Rasulullahi, baka ji abin da suka gaya maka ba ne? Ya ce na ji. Wa alaikum la'anat. Ya ce a'a, haba Aisha, ya haƙuri, baki ji abin da na faɗa ba? Sun ce mutuwa gare ni, sai na ce musu wa alaikum, gare ku. Allah ba zai amsa musu tasu ba, ni zai amsa tawa. Manzon Allah, Allah ba zai amsa tasu ba, ni zai amsa tawa. Ya ma amsa tawan. Wa alaikum, mutuwa gare ku, ba gare ni ba. Amma da Aisha ta ce wa alaikum, wa alaikum, wa alaikum walla'ana, Allah tsine, Annabi ya ce a'a, haba Aisha, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, baki ji abin da na gaya musu ba? Ta yi fushi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ƙoƙari yake, addinin Musulunci addini ne na zaman lafiya, addini ne na yan uwantaka. Abin da ya sa ma Musulunci ya nuna musulmi ya auri Kirista, amma ba a yadda Kirista ya auri musulma ba, akwai hikima. Musulmi yana ganin girman Annabi Isa alaihi salam, yana ganin girma a Sayyida Maryam. Alƙur'ani ya gaya mar. To Kiristan da zai aura tana ganin girman Annabi Isa, tana ganin girman a Sayyida Maryam, amma bata san Annabi Muhammadu ba. To kai ma da ka aure ta, girman Annabi Isa yana nan a ranta. Za ka fita zuwa ofis, za ta je coci, sai ka je ka aje ta hanya ko a cocin ta tafiyarta. Tana Kirista, kana musulmi. Musulunci bai hana ka ba. Kuma a Musulunci bai hana ba kai kelanta, ka dinga nuna mata matsayin Annabi Muhammadu. A kin ganin Annabi Muhammadu annabinmu. A ashe Annabi Muhammadu yana son Annabi Isa. Kin ga a nan ya ce kaza da kaza. A sai ta ji Annabi Muhammadu yana son Annabi Isa. Eh, ai kaga idan mutum zai musulunta, ko mace ko namiji, sai a ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullahi. Sai a ce kin ka taba Kirista? Kin taba Kirista? Eh. Wa ashhadu anna Isa abdullahi wa rasuluhu.
Na shaida Annabi Isa ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne. Haka ake. To shi musulmi ya auri Kirista yana ganin girman Annabi Isa, yana ganin girman Sayyida Maryam. Ita kuwa ba ta ganin girman Annabi Muhammadu. Amma kuma tun da ka aure ta ba za ta faɗi bakar magana ga Annabi Muhammadu ba. To kai kuma sai ka dinga ƙoƙarin koya mata matsayin Annabi Muhammadu. To shi kuma Kirista ya auri musulma kuma ya dinga ƙin manzon Allah, su zauna lafiya? A ba zai yi ba. To yan uwa, Allah da Annabi, mu yi ƙoƙarin zaman lafiya, mu zauna lafiya da yan uwanmu musulmi, mu zauna lafiya ga yan uwanmu wanda ba musulmi ba. Kadara da alkhairin da suke da shi a nan arewa, musamman na san Kano, in ne rantsuwa da girman Allah ba kafara, ba su da shi a garinsu. Kwanciyar hankali da suke da shi a arewacin Najeriya ba su da shi a garinsu. Arzikin da suke da shi a nan ba su da shi a garinsu. Ba ma ƙyashi. ‘Yan uwanmu in sun je can ba su da wajen zama, ba su da gidaje, ba wanda zai ba su fili, ba wanda zai sayar musu da makabarta, ba mai sayar musu da masallaci ko na coci kai su yi gini, babu. Shago ma ba mai ba su. In sun je ma da motoci sun kai shanu a sama akan mota suke kwana, ko a masallacin Juma'a ko Hausa Kwatas. Ku je ku aika ku gani. Ko kuma 'yan siyasa da aka zaɓa, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku haɗu waje guda da Yarbawa musulmi da Kiristoci, Ibo musulmi da Kiristoci, Tibi musulmi da Kiristoci, Neja Delta musulmi da Kiristoci. Tunda kuna haɗa a majalisa ta wakilai, majalisa ta dattawa, ku ziyarci 'yan uwa. Wata rana ku ce ku na arewa musulmi, bari mu je ziyarar 'yan uwanmu musulmi da suke Port Harcourt. A tara mana musulmi 'yan arewa, ba ruwanmu na Kano, na Sokoto, a'a, na Jigawa, a'a, musulmin arewa. In ma ɗan Nijar shi ma ɗanka ne, ɗan wanka ne. A haɗa mana su, za mu kawo musu ziyara. A taru a wajen wani fili mun ka, sannan ka zo da 'yan uwanka 'yan majalisa na dattawa ko na wakilai cikin waɗannan 'yan uwan naka mazauna nan garin. Sai mun zo mu ga lafiyar ku, muna gaishe ku. Yaya in akwai ta damuwa, ku naɗa mutane biyu uku su yi magana a madadinku. Waɗannan abokanmu da suke majalisa tare muke da su, ba musulmi ba ne, 'yan nan ne, ku musulmi ne 'yan uwanmu. To su ma waɗannan sun zama 'yan uwanmu, tare muke aiki a majalisa. Ku gaya mana menene damuwarku a nan. In kun gama ku tafi Enugu, ku tara musulmin Enugu, 'yan arewa da suke can. In kun gama ku je Asaba, ku tafi Nnewi, ku je Abiriba, ku je Okigwe, ku kewaye nan duka gaba ɗaya, su ma ku taho da sunan Kano. Ku wuce Sokoto da Kebbi da Zamfara, ku je Yobe da Borno, Adamawa da Taraba, ku je Makurdi da Jos, ku je Niger, ku tara kiristocin Niger da kiristocin Kano, ku zo da 'yan uwanku da suke garuruwansu, su ma ku zauna, menene damuwarku, menene kaza, menene kaza. Wallahi a nan za a gane waye waye fi morewa, waye kuma baya. Ku daure, 'yan siyasa, 'yan majalisa, na kira ga malamai na addinin Musulunci, majalisar jihohi, don na magana ni da Najeriya gaba ɗaya, ba a Kano nake ba. Kuma na yi na roƙi mai alfarma Sarkin Musulmi yi mana jagoranci mai albarka a Sokoto, malaman addini su haɗu duk wata su yi wa 'yan majalisa ta jiha wa'azi da nasiha. Malaman Zamfara duk wata su tara 'yan majalisa su yi musu nasiha. Kano, malaman Musulunci su tara 'yan majalisar Kano su yi musu nasiha ta 'yan uwantakar Musulunci.
Da jagorancin musulunci. Haka duk jihohin nan a tare gaba ɗaya inda duk musulmi suke, inda kiristoci suka fi yawa akwai musulmi, a ware musulmin a yi musu nasiha ta dan Allah. Sannan a je majalisar gaba ɗayanta, a samu ko wata Asabar ko wata Lahadi, a tara musulmin da suke majalisar dattawa, a tara musulmin da suke majalisar wakilai, malaman addinin musulunci su yi musu nasiha, su gaya musu jagoranci mai albarka da jagoranci mara albarka. Ina fata mutane suna sauraro na. Wannan shi ne zai fi da mu. Wani idan ya ji wa'azin zai sassauta, wani bai taba ji ba, saboda majalisar gaba ɗaya ba ta musulunci ba ce. Kalli za ka samu cikin majalisar wanda yake jin larabci, sai dai turanci. Kalli za ka samu wanda zai kawo maka arba'una hadisan da ka. Kalli za ka samu wanda za ka ce masa wa man na ƙasa wa zada, ya ƙarasa maka. Kalli za ka samu wanda kuma ya je majalisar da niyyar in an taɓa annabi zai kare, in an taɓa alƙur'ani zai kare. Inda ba su da yawa, in suna da yawa ba su da ƙarfi. Turanci ne ya kawo shi ba musulunci ba, turanci ne ya zo da shi ba addini ba. To amma a nan za ka kai ƙoƙari ka dasa addininka na musulunci. Allah ke mana gafara don albarka annabi Muhammadu. Yan uwa musulmi mai hattara, wata irin rayuwa ce ga ta nan, Allah kaɗai ya san inda muka dosa yanzu, Allah kaɗai ya sani. Kuna ji rigingimun Sudan ma yau, kuna jin abubuwa ko ina a duniya rigima, ko ina a duniya rikici, ko ina rigima. An kashe, an ƙona, an yi kaza, an harbo, an cilla, an yi wane ne, an kullum. In nan ne yaro ƙarami akan wayar hannu sai ya kashe mutum, ya caka masa wuka a ciki. Kawo wayar nan, fasinja ta hau mota, wani ya hau mota, yaro ƙarami na cikin mota ya ce mai komin wayarka, ya zare wuka ya ce mai kokon cika maka, kana tsoron rayuwarka, ya caka ma. Kishiya ta ɗau taɓarya ta maka wa kishiya ta kashe ta, kishiya ta kashe yar kishiya, yaro ƙarami ya kashe ubansa, wannan ya zuba wa shinkafa bera ya ce haɓa jama'a. Kai, la haula wala quwwata illa billahi. Allahumma ahsin aqibatana fi umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم استرنا بسترك الجميل. اللهم استرنا بسترك الجميل. اللهم استرنا بسترك الجميل برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Allah mun tuba, Allah ka gafarta mana. Na'am. Wala tudil kafirin wal munafiqina. Allah ce kar ka bi kafirai wal munafiqina. Kuma akwai munafikai a cikin musulmi wanda duk abin da ake za su je su ga kafirai. Abin da ta kai yanzu, idan kafiri na so zai sayi wani ɓangare a masallaci ko a jikin makarantar addini, sai ya haɗa baki da musulmi, sai ya kawo ɗan wani abu ba musulmin, sai ya ce ka ce naka ne, sai ya siya da sunan nasa ne amma na kafiri ne. Shi za ga duk sun cika mana gefen makarantu da masallatai da sunan cewa na wane ne musulmi, amma ƙarya ne. Musulmin ya yadda ya karɓi guba, ya ci guba, ya kai wa matarsa guba, ya kai wa 'ya'yansa guba, ya ɗaga kafirci, ya cuci musulunci. Allah ya ce wala tudil kafirina, kar ka bi kafirai, wal munafiqina, da munafikai. Dama sura Qur'ani guda uku: suratul mu'minina, qad aflaha al mu'minuna, suratul kafirina, qul ya ayyuhal mai Suratul munafiqun, idza ja'aka al munafiquna, sai raba gaba, muzabzabina baina zalika, la ilaha ulai wala ilaha ulai. Me ya tara yan uwa? Wala tudil kafirin wal munafiqina wadda azahum. Allah ce ƙyale su da cutar da suke maka, Allah zai saka maka. Kai ma tsaya ga Allah da manzon Allah. Ko ya cuci ka kafirin, wallahi Allah sai ya saka ma. Wa tawakkal ala Allah. Wallahi malam, idan suka yi ihu, mu kuma muka ce Allahu, wallahi sai sun burgita. Sai dai in ba daga sai muke kiran Allah ba, amma in dai za mu kira Allah, tawakkaltu ala Allah wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah, wa kafa billahi wakila. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isa mai kiyaye alfarmar mumini a duniya da lahira. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا
jamila. Ya ayyuhan nabi, ya ayyuhal ladzina amanu, ya kun da kuka yi imani. Wannan ana son a nuna akwai da yawa wanda zai auri mace, lokacin da ta zo gidansa ya ga wata siffa wadda ransa baya so a tare da ita. Ba laifi ba ne idan ka sake ta, yana yiwa wannan abin ranka ba zai kwanta maka kana tare da ita ba. Ba mamaki ita ma ta ga wani abu a tare da kai, kai zuciyarta ba za ta iya yadda ba, ba za ta iya zama da kai ba. Wannan kowa yana da zaɓi irin nasa. To amma nan dai sai aka fara ga muminai. Ka auri mace ka sake ta min qabla an tamassuhunna, baka sadu da ita saduwar aure ba, fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha, babu maganar idda. Wa mati'uhunna, to kai mata alkhairi. Wa sarihunna sarahan, kuma kar ka je ka dinga faɗin ai da ta zo, ai da na ga kaza a ji ina a a. Kowa yana son sutura da rufin asiri, ita ma kar ta yi haka. Kowa na son sutura da rufin asiri. To tunda baka sadu da ita ba, a ji da su daɗi. In sadakin da ka bata ko ta ce rabi ko ma ka ban mata, in ma da hali Allah ya hore maka, ƙara mata wani alheri, ka kuma nuna mata cewa Allah bai dila mu zauna da ke ba, Allah ai haƙuri. Wasiru sarahan jamila, ba faɗa ba tashin hankali. Shi addinin musulunci kullum abin da yake buƙata kyautatawa, baya buƙatar tona asiri. Na'am.
يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن، اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي، إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها، إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج، وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج، وكان الله غفورا
Rahima. Wannan ƙarin girma ne da daraja ga Annabi Muhammadu. In Allah ke mu lafiya, gobe sai a ji ko menene. Istighfari 10, Allah gafarta mana. La ilaha illallah 10, Allah ka gyara zukatanmu. Salati 10 ga Annabi Muhammadu. Allah ya ƙara wa Annabi daraja da wasila. Ni ila fi da falaki da nasi, Allah kiyaye mu. Ai an gaya mun, eh. Akwai wani bawan Allah da muke zaune tare da shi ɗazun nan, ɗan uwa ne ko? Yayansa ne, Allah ya masa rasuwa. Shi ma Alhaji Dan Aljan ɗin, sai mu yi masa addu'a. Ai wani bawan Allah ne, wani irin mutanen nan irin su Alhaji Albaharu masu ado. Alhaji Dan Aljan in ya sa irin kayan nan nasa na ado da wata dara, muna yara muna kallo, har kallon adonsa muke yi. Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya sada su da rahama dan albarka Annabi Muhammadu. Qul huwallahu uku. Hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana ƙasar mu. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya kwantar da hankalin mu. Iyakokin ƙasar mu Allah ya kare mana ita. Allah ya kiyaye mu sharrin inta da kere baya gida da waje dan albarkar manzo Allah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya a ƙasar nan tamu. Wannan gari namu Allah ya ƙara masa albarka. Muna da marasa lafiya, makaranta musu Fatiha, Allah ya ba su lafiya. Alhaji Muhammadu Adamu Dan Kabo, Janar Sani Abacha, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya kira ma cikin kabarinsu don albarka manzo Allah. Fatiha. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، فقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام، إنك لا تخلف الميعاد. Waɗanda ake wa gafara a wannan dare, Allah ya sa muna cikin su. Allah ya jikan iyayenmu, Allah ya gafarta musu, zuriyarmu Allah ya mata albarka, mu ma Allah ya mana albarka. Allah ka arzuta mu da khatimatus sa'ada. Wannan makaranta ta mu Allah ya ƙara kiyaye mana ita, Allah ya ƙara mata ɗaukaka. Abinda muke buri da wannan makaranta Allah ka isar mana, bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana, marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya.
Wanda suke da lafiya, Allah ya ba su ikon aikata abin alkhairi cikin lafiya. Waɗanda Allah yake wa gafara a wannan dirare, Allah ya sa muna cikin su. Allah ya gafarta mana, Allah ya amsa mana, Allah ya faranta mana dan albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bi sirril Fatiha. صراط الذين أنعمت عليهم ولا الضالين. اللهم الخير.